Idan ajali ya cika, mutum zai tafi lahira, mala'iku za su zai gansu kala kala fa, ba Azra'ilu kaɗai ake gani ba. Ranar mutuwa ba Azra'ilu ake gani ba, kuma za ta zo, za ku tuna na faɗi wannan nassin, amma ba yanzu ba. Eh, Azra'ilu sai a ƙarshe ake ganinsa, da shi da tawagarsa da yaransa da jama'arsa yake zuwa na mala'iku. To kafin Azra'ilu ya zo, sai kana kwance, mala'ika mai kula da rigar sawarka ko kuma mai kula da abincinka da yake fara zuwa, sai ya ce, "Wane, ina sanar da kai a duniya baka da sauran loma, duk abincin da za ka ci ka gama ci. Abincin da aka ɗan baka ɗazun nan ko ɗan abin da ka ci ɗazu ko shi kenan na ƙarshe, ka gama ci, baka da ko sauran loma." Sai ka fara tunani ya haka, sai ka ga ya kauce baya nan. Ka ji baka da sauran ko loma, kana da kwanan rayuwa kenan? Can sai mala'ika mai kula da ruwan sha sai ya zo ya ce maka, "Wani, ina sanar da kai duk ruwan da za ka sha a duniya ka gama shanyewa, baka da sauran ko maƙwalwa ɗaya, duk ka gama shan ruwanka. An minerals ce duk ka shanye, duk abin da za ka sha na sha da tea da me duk ka gama sha, baka da sauran abin da za ka kurɓa." Kana cikin tunanin ya haka, shi kuma ya shige. Sai mala'ika na uku ya zo, shi kuma mai kula da rigar da kake sawa ne da suturarka, sai ya fara cewa, "Wane, ba ka fa da sauran rigar da za ka sa, ka gama sa riguna. In ma a tuɓe kake, rigar da ka tuɓe ɗazu an gama. Inda riga a jikinka zai iya taɓa riga ya ce, wannan ta jikinka ita ce ta ƙarshe, ba ka da sauran wata riga. In ma mayafi ne a taɓa ce, wadda na jikinka nan shi ke nan ka gama." To sai hankali ya dawo maka, sai ka fara tunanin mala'ikan farko da na biyu da na uku. Kana cikin wannan sai ka ji sallama Azra'ilu. Kai kana gani zai zo ya kakkafa injina. Take za a zo shi ko Azra'ilu shi sai kenan sai a gama. Allah ka ba mu sa'a. Shi sa duk a halin da ake so a yi ta yawaita salati. To mu 'yan la ilaha illallahu, duk wannan surutan da wannan maganganun na mala'iku sai dai su zo su yi su shige, ba musamman sun yi ba. Muna cikin salati, muna zikiri, muna salati ga Annabi. Shi sa ake so a riƙe salati duk halin da ake ciki, abin tsoro ba zai same mu.